Duk mutumin da zai shiga social media ba da zumma ya yada alheri ba, to barin social media ya fi masa alheri da shigansa. Saboda wallahi ba abin da za ka jefo mutum ka taro ma kanka in ba zanubai ba. TikTok kake shiga, to ka shiga da manufar yada alheri. In ba wannan kake ba, ka shafa ma kanka ruwan sanyi, ka tattara ina ka ina ka bar wannan wuri. In Facebook ne, ka yada alheri. In ba alheri kake yada ba, to wallahi ka tattara ina ka ina ka, ba wajen zaman ka ba ne. In ba haka ba, tsaf zai raba ka da Allahnka, tsaf zai raba ka da shi. In Instagram ne, in YouTube ne, ka tabbata kana da wani gurbi na alheri ne yake kai ka ka yada. In ko ya zamanto cewa ba za ka iya yada alheri ba, to ka kame daga yada sharri. Aƙalla ka kame daga wa yada sharri. Wani za a gan shi da danƙarerriyar waya jirgegiya ta sama da 200,000 ko 100,000, amma za a ga cewa me yake da wayar, me yake da datar da yake sakawa a wayar. Alheri yake yada, karatun malamai kake yadawa, a'a ko batsa da sharri. Yanzu nan kwanan nan akwai wata yarinya da ta mutu. Mutane suna ta cewa a taimaka a reporting ɗin account ɗin na rufe wannan account a TikTok. Saboda account ɗin a ciki abubuwan da ta yi ta sakawa harka ce kawai ta rawa da wake-wake. Ta kaf na bi bidiyon malam. Yanzu yana ta reporting da Allah tunda ba wanda ya san password na ta, bari a shiga ya delete account ɗin. A yi reporting ɗin account ɗin saboda TikTok su taking down ɗin shi. In ka shiga kawai rawa ne, shine abin da ta dasa na abin da ta bari ke. Kuma za a ci gaba da kallo. Za a ci gaba da kallo, viewer za su ci gaba da karuwa, follower za su ci gaba da karuwa. Tana cikin ina kabarinta. Babu wani abin da yake da alaka da addini ko da ƙwaya ɗaya a cikin abin da take yadawa a cikin wannan TikTok. Ko da ƙwaya ɗaya babu shi. Kaga wannan wa'azi ne Allah yake mana. Wa'azi ne Allah yake mana mu gyara. Wallahi yana nan, in rubutu kai yana nan. Shi yasa mu ji tsoron rubuta abin da ba za a goge ba baya, ba za a iya goge shi ba bayan mun mutu. A shiga ta malam, yanzu ka mutu aka ɗauke ka aka kai ka makabarta, wayar ka da ka bari a gida, me kake tsammanin in an dawo za a gani a cikin wayar? Account ɗinka me kake tsammanin za a gani a ciki na abin da kake yadawa? Jama'a kun fahimci abin da kyau? Hatsarin shi ya wuce da kake tunani. Sai ka gama tsaf, kuma wallahi lokaci ɗaya Allah ya karɓi ranta, ciwon ciki kawai ta awa 3. Within lokaci kaɗan, amma ka gyara. Mutum baya karantar da yanzu ɗaya wayan nan an ce suna yi maka addu'a, mala'iku na maka addu'a, Allah na maka salati irin nasa. Ga hatta dabbobi, banda kuma abin da mutane ke maka na addu'a. To tsammanin ka idan kana yaɗa sharri, to akasin sa fa. Kaga sai ya zama tsine maka za a yi kenan ko? Tsine maka za a yi. Wallahi ina ji wato abin da annabin ne yake faɗa ko? Ne yake faɗi cewa za ka tadda cewa a jahannama mata su ne mafi yawan wuta. Ba za ka gane ziriyan abin da annabi ke faɗa ba sai ka shiga cikin TikTok malam. Eh? Ka gani ko bingo menene ga yanan shi ma wani chat ne. Zaka tadda babu wani abin da ya shafi addini a gaban su koya da addini. Kuma mutuwar wa'azi take ta musu kullum. Saura fa kai, saura kai, saura kai. Amma yana ba za ka ga mutane suna ankara suna gyarawa ba. Zuciyarmu yau ta ƙeƙashe ma. Ta ƙeƙashe. Yau in ka je makabarta ana binne mutane, kaga fuska, kalli fuskar mutane baki ɗaya. Shin suna wasuwa da abin da ya faru a wajen? Wallahi ba su yi. A da ne za ka ga an yi mutuwa, kaga mutanen ma unguwa ma ana jin tsoron wuce ta wallahi da mutuwa. Layi man, layin da aka yi mutuwa tsoron wuce shi ake a da. Amma a yanzu fa a makabarta ne za ka ga har hotuna ana yi.
Wane ya rasu, kaza wa ya mutu, ta shiga, mun zo ta'aziyya, mun zo jana'izarsa. A zo a shiga makabarta, wala akwai jana'iza na yasa yanzu yana daga cikin abubuwan lokaci ma habban sun ma zuwa jana'iza an ba ya kama dole ba. Saboda irin abin da nake gani a wajen malam, hankali na yana tashi. Za ga mutane ba a gama ma binne mutum ba, za ga wasu koma can gefe suna hira, suna taɗin siyasa, suna harkokinsu na duniya. Ka je ka duba ka gani. Kuma yau in ɗan uwanka ya mutu, ka je ka bakin kabar. Yau in ya mutu, ka ba da nan da sati ɗaya ka zo ka duba kusa da shi, za ga akalla mutane sun kai 10 wanda aka kawo su. Wannan bai ishe ka wa'azi ba. To wannan yana daga ciki. Idan ka za mu yaɗa alheri, to addu'a da sakamako na alheri zai dinga biyo ka. Wasu kam in sun mutu aka fito da sharrin su ne a yaɗa ce ga abin da suka barin ma jama'a abin koyin su. Wasu kuma in sun mutu sai a fito da alkhairin su a yaɗa ce ga abin da suka bari ma jama'a nawa na alkhairin su. Muna fata ya zama tuciya da abin da jama'a za su tono akan ya zama alheri, kuma ya sa wannan alherin da za a tono a ce wane yayi ya zama da cewa ya Allah ya karɓa, ya zama har a wajen Allah haka yake. Wannan kawai shine fatan kowane irin mumini. Allah ya kiyaye. Sai hadisi mai namba ta 1871. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil layli liyatuba masi'un nahari. Allah yakan shimfiɗa hannayensa da daddare domin ya yafe ma wayanda suka saba masa da rana. Sannan wa yabsutu yadahu bin nahari, yakan shimfiɗa hannayensa da rana liyatuba masi'ul layli, domin ya yafe ma wa'inda domin masu wanda suka masa laifi da daddare su tuba, ya karɓi tubansu. Allah ba zai gushe yana yin haka ba, in ji manzon Allah ya ce hatta tatla ash-shamsu min magharibiha, har sai rana ta fito daga mafadanta. Kullun sai Allah ya haka. Ina masu tuba da gaskiya, ku zo, laifin da kuka min da daddare ku zo in yafe muku yanzu. Laifin da kuka min da rana da dare da rana ku zo, ga dare yayi, ku tashi in yafe muku. Allah ba zai gushe yana haka ba har sai ran da rana alama ta ƙarshe ta tashin kiyama ta bayyana. Daga lokacin kuma Allah ya daina. To ina kake a lokacin da Allah yake wannan kira? Allah ya shimfiɗa hannunsa da rana saboda laifin da ka masa da dare ka zo ya yafe maka, baka zo ba. Tsawon shekaru ana haka haka mutu. To wace uzuri ne za ka gabata a gaban Allah, Allah ya saurare ka? Wace uzuri ne? Wani uzuri ne? So idan ka duba wannan tuban da Allah yake faɗa, za mu ji Allah yana yawan maimaita ta a cikin Alkur'ani. In ka koma cikin ina ji suratul Tahrim, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ku wa'inda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba tawa ta gaskiya. In ka koma cikin suratul Zumar ma, ina ga Allah ya sake maimaita makamancin haka. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim lami la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsaruna. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan. Sai ce wa antum la tashurun. An taqula nafsu ya hasrata ala ma farrattu fi janbillahi wa in kuntu lamina as-sakhirin. Aw taqula law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin. Aw taqula hina taral azaba law anna li karratan la akuna minal muhsinin. Ka duba yadda Allah ya jero jawabi. Yace qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim. Ka gaya musu ya ku bayina da suka daɗe suka ci gaba da saba min, kowa ya ɗau lokaci yana abin da ya ga dama. Allah ya ce ka gaya musu inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Duk yawan zunubanka Allah shirye yake yafe maka. Innahu huwal ghafurur rahim. Sai ce wa anibu ila rabbikum. Ku komo zuwa ga ubangijin ku, dawo ku gyara halinku. Min qabli an ya'tiyakum al'azab, kafin azaba ta zo, sun bala tunsaruna, a lokacin ba mai ceton ku. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyawun abin da aka sauka muku na Ubangijinku. Min qabli an ya'tiyakum al'azab, kafin azaba ta zo muku, Bagatatan, ba zato ba tsammani, wa antum la tashuruna, ba ku sani ba. Allah ya ce in hakan ta faru, to kar ku yadda ku zarge ni. Aw taqula nafsun ya hasrata, rai ta zo ta ce ya hasara na, alama farrattu fi jambillahi wa in kuntu lamina sakirin, irin sakacin da na yi wajen bin Allah, ta riƙa cewa ina ma, ina ma, ina ma. Aw taqula law anna Allah hadani, ko rai ta zo ta ce ina ma da Allah ya bani shari'a, da kuntu minal muttaqin. Aw taqula hina taral azab, ko mutun ya ga azabar ta zo, ga mutuwar ta zo, ya ce zai gyara. Allah ce babu ranar gyara. To idan muka duba nan, ashe kullun Allah yana yi mana haka. Amma wallahi ka je ka bincika nawa ne suke karɓar wannan kira. Amma yadda ka je ka yi zunubin misali, amma yadda ka je ka yi ko to, amma ka tuba mana, aƙalla ka raka attempting mana. Yau in ka yi tuba ta gaskiya, in baka yi tuba ta gaskiya akan wani zunubin ba, za ka yi akan wata. To sai ka je ka tadda mutane nawa ne suke yi gas. Wato yana daga cikin sharrin da shaidan ya dasa a cikin zuciyarmu shine jefa mu saba ma Allah, sai kuma ya nuna mana cewa in mun zo neman tuba wajen Allah ma ba zai yafe mana ba. Haka yake mana, wallahi haka yake mana. Yana daga cikin sharrin da ya dasa mana a rai. Yau na tuba, yau gobe na tuba, kuma ban da shirin dainawa, to bari ma an haƙura kawai. Sai ya ɗau tsawon lokaci. Da yawa mutane a yau suna mutuwa ba su tuba ma Allah akan laifukansu. Kowa kawai yana tafiya lahira ne, Allah ya so ya masa azaba, Allah ya so ya masa rahama. Amma tuba fa babu ita. Wai mutane suna jira ne sai sun ga mutuwa miraran su ce sun tuba. Sai mutum ya ga wahala miraran ya ce ya tuba. To ita wannan tuba ba ta amfani kuma. So ake a karan kanka a tun lokaci bai kure ba ka ce kawai ka tuba. Domin da tuba na amfanuwa a lokacin da mutuwa take zuwa mutum, da ta amfani Fir'auna. Domin gashi sai da ya ga malakul maut ya zo zai zara ransa, sai ke cewa a la ilaha illallazi amanat banu isra'ila, sai ce ne wa ana minal muslimin. Na yadda da abin da banu isra'ila suka yadda da shi na ubangijin nan, ina cikin musulmai. Mala'ika Jibril yake ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da zaka ga lokacin da ake dirka ke Fir'auna, a lokacin da ya buɗe baki yake so ya faɗi kalmar da zai samu rahama a wajen Allah, ya ce da za ka ga yadda na ɗauko laka a dunkulen hannuna na lafka a bakinsa, ya ce da za ka ga wannan lokaci da ka yi mamaki. Ba don komai sai don mu haramta masa samun rahamar Allah a lokacin da ya ga bala'i. Domin an ba shi dama, ba ayar da Allah bai nuna mashi ba don ya tuba, ya ke tuba. Babu irin abin da Allah bai gaya masa ba ya tuba, ya ke tuba. Sai a yanzu yake so ya tuba. Ka duba irin damar da aka bamu. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa ko sora minti 5 ne ka tuba ma Allah tsakaninka da mutuwarka, Allah zai karɓa. Inna Allah yaqbalu tawbatal abd ma lam yugargir, inji manzo Allah. Allah yana karɓan tuban bawa muddan bai zo gargara ba. Idan mutum ya zo gargara, in ka ce ka tuba, magana ya kare. Yanzu ba za a ci wannan tuban ba. Amma in dai baka zo gargara ba, a duk inda ka tuba, shi kuma Allah shirye yake zai karɓa. Almuhalli abu almuhim, zuciyarka ta zama mai tsarki a lokacin da kake wannan wa tuban, ma'ana da gaske kike ma Allah cewa yanzu ka zo ya karɓe ka, shikenan. To idan muka duba wannan hadisin, shi ma yana nuna mana muhimmancin tuba. Allah ta'ala ka ba mu dama mu riƙa.